Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya miƙa daftarin dabarun mulki wajen magance matsalolin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta ga wakilan Birtaniya. Kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP ya shirya kawo ƙarshen takun saƙa da rashin fahimta da ke akwai tsakanin Atikun da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC ce Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa ta musamman tsakaninsa da gwamnonin jam'iyyarsa ta APC domin ɗaura ɗamarar ɗorewa akan gadon mulki gaban shekarar 2023. Cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ce ya kamata mahukunta musamman a hukumar zaɓe su ɗauki matakin gujewa yin kitso da kwarkwata ta fuskar sahihancin ƙa'idojin takarar sanatan Kano ta Arewa tsakanin gwamna Ganduje da kuma Barau Jibrin da aka yi wa lamuni. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ƙungiyar ƙabilar Inyamurai ta Ohanaeze Ndigbo ta yi kira ga Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta gaggauta tsige shugaban ƙasa Buhari da mataimakinsa sakamakon sun gaza wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kare rayuwa da dukiyoyin jama'ar ƙasa. Ƙungiyar wacce ta yi shura wajen kiraye-kiraye kan batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa da makomar yankin su, ta ce yanayin da ake ciki muddin sanatocin suka kai ga miƙa takardar shirin tsige shugaban ƙasar, to ya kamata su ɗauke ta da muhimmancin gaske, kuma ya kamata su saka har da mataimakin shugaban ƙasa a cikin jerin waɗanda za a tsige, domin dukkaninsu ne suka gaza ga 'yan Najeriya wajen kasa sauke nauyi. Cikin wata sanarwa da sakatare janar na ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo Okechukwu Isiguzoro ya saka wa hannu, ƙungiyar ta ce idan har aka tsige shugaban ƙasa ba tare da haɗawa da mataimakinsa ba, to Osinbajon zai iya yi wa Tinubu aiki ta ƙarƙashin ƙasa wajen kasancewa shugaban Najeriya 2023. Igbo sun ce suna goyon bayan duk wani motsi na shirin tsige shugaban ƙasa da majalisar dokoki ta fara, wanda ya kamata hakan ya zama tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, wala Allah shugaban ƙasar da mataimakinsa su ƙara ƙaimi wajen sauke nauyin da yake kansu. Amma idan suka ci gaba da yi wa ƙasar riƙon sakainar kashi, to ya kamata majalisar ta gwada misali na ƙarfin ikon da take da shi a kansu, kuma a haɗa har da mataimakin shugaban ƙasar, domin Tinubu shine zai ci gajiyar kasancewar Osinbajo a matsayin sabon shugaba bayan tsige Buhari, wanda a ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan ƙasa bayan fitar wannan labari ya nuna cewa da alama mutanen ƙuryar kudu sun yi fargar jaji sakamakon rashin tsinkaye na abin da kaji ya zo idan aka ce babu shugaba da mataimakinsa a fadar mulki ta Aso Rock. Kenan lamba uku shine zai dora daga inda suka tsaya ba tare da sun gano cewa duk uwar ɗarin ce, ma'ana kanwar ja ce tsakanin su da fadar shugaban ƙasar ba. Idan dai za a iya tunawa, tun a makon jiya ne zauren majalisar ya ɗauki ɗumi sakamakon burin tsagen marasa rinjaye na miƙa takardar shirin tsige shugaban ƙasar idan har ya kasa shawo kan matsalar tsaro nan da makonni 6 masu zuwa. Wanda wannan dambarwa ta kai ga rabuwar kai tsakanin su kansu wakilan da ke rawa da bazar jam'iyya mai mulki, wasu na so a kai ga wannan mataki, wasu kuma saɓanin haka, sakamakon matakin ɗungushe ko kwange da aka zargi shugaban majalisar Sanata Ahmed Lawan da yi wajen karanta saƙon matsayar da suka cimma a zaman da suka yi na sirri. To amma a ci gaban tattaunawar da aka fara yi da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau kan wannan kikikaka, mun je gabar da yake ci gaba da fayyace cewa dole ce ta kai su ga matakin fara irin wannan motsi na kiran ɓangaren zartarwar kan halin da ƙasa ke ciki kamar yadda suka sha yin hakan a baya, domin dai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa duk kuwa da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa a fannin yaƙi da ta'addancin ba tare da kwalliya na biyan kuɗin sabulu ba.
Harkar tsaro a ƙasar nan ta taɓarɓare. Rai abu ne mai girman gaske a wurin kowane ɗan adam mai hankali. A ce kullum an kashe kaza, kullum an sace kaza. Wannan ko a gunguwa ɗaya ake yi, tila mutane hankalin su tashi, bare abin nan yana nema ya zama ruwan dare. A sanadin wannan, ya sani na zaman nan shekara 3 da muka yi a majalisa, an sha kawo ƙudiri na ai kira duk sanda aka yi wani gagarumin kisa Ko ta'addanci, sai an zo an kawo a majalisa, an yi jimami, an tashi, an yi addu'a, an jajanta, an ji kuduri da a kira gwamnati lalle a wani abu. An yi wannan sau shurin masaki. A shekara ta 2020 shugaban kasa ya kawo buƙatar dala biliyan 1. A lokacin nan za ka iya cewa dala 300,000 ko 400,000, ba a rage kokobo ba. A shekara ta 2021 aka sake samun waɗannan abubuwa, majalisa ta sake tunzura. Iya sani na, a shekarun nan uku babu buƙata ta kuɗi ta tsaro da aka kawo daga ɓangaren gwamnati wanda aka rage kotaro a majalisa.
Duk abin da aka nema an ba da.
Abin da aka nema an bayar. Wannan matsaloli suka yi yawa. Na Litinin da ta wuce sai aka fidda wani faifan bidiyo ana dukan waɗanda aka kama na jirgin nan. Sannan aka ce an zo an kashe sojojin Brigade of Guard da suke kare fadar shugaban kasa. Ka zo majalisa ran Talata, ana fara zama, da yawa suka hankoro cewa lallai sai a zo a sake koma maganar nan. Kuma hukumar tsaro ta SSS suka fidda sanarwa cewa masu ta'addancin nan fa suna nan sun fara shigowa Abuja. Kuma ga kuma aka zo aka sake wani fami, aka je Kuje ɗin nan, aka yi wato kace-kace da gurin nan, gidan yari, ɗaurarru wajen 800 suka fita. To kuma har suka ci karansu ba babbaka, har yanzu ba a fitar da sanarwa an kama mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan ta'addanci ba. To wannan sai ta daɗa tunzura mutane.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, wakilin Kano ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Tun bayan fitar kalaman sanatan, akwai 'yan siyasa da dama da suke tofa albarkacin bakunan su kan sayi hancin abin da ya faɗa ko akasin haka. Ta fuskar samun daidaito kenan da ra'ayoyin jama'ar ƙasa da ake wa mulki. Nura Gambari Mungata yana ganin cewa dole su mara wa Shekarau ɗin da dukkanin sanatoci masu kishi irinsa baya, tunda dai yanzu an yi yunwa halin kowane shugaba ya bayyana.
Domin irin wannan bayani da Shekarau ya fito yi a matsayinsa na sanata, daman aikin sanata kenan.
Wani bayani yayi?
Bayanin da ya cewa 'yan majalisar tarayyar Najeriya akasari suna goyon bayan hana halin da ƙasar take ciki na tattalin arziki da wannan insecurity. Domin an wayi gari yanzu ɗan adam bai isa ya bar garin nan ya tafi wani gari ba. Mu ma nan Allah ya taimake mu, akwai mutanen kirki waɗanda suke sadaka, suke kyauta, suke aikin alheri irin su da Abdullahi Baffa Bichi. Kyautarsu da alherin siyasa masifu Allah ya rage, domin daman ita sadaka da kyauta tana maganin masifa. Amma a halin da muke ciki, duk sanatan da bai goyi bayan su Malam Ibrahim Shekarau ba, mutanen Kano ku yi masa tik, kar ku zaɓe shi. Domin wayannan sanatocin guda biyu, Barau Jibrin da Kabiru Gaya, muna zargin ba kishin al'umma suke ba.
Shugaban kasa fa yana ƙoƙari wajen fidda manyan kuɗaɗe domin siyo makamai saboda a magance wannan al'amuran da ya shafi tsaro.
Ko ni ka ba shugabancin Najeriya, ina mai tabbatar ma zan yi abin da ya fi na Buhari. Domin Buharin nan gashi gwamnan Kaduna ya faɗa cewa bai ma san me ake yi ba. Ai ba Amurka dan adam a haka. Shugaban kasa, ka duba, dan ba za ka iya mulkin nan ba, kafin a zo ɓangaren cire ka, ka sauka daga mulki, ka ba wa mataimakinka ya karasa mulki. Allah ya kawo Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi ƙasar nan, domin babu wani mutum da zai taimake mu a Najeriya face dan uwanmu. To ga dan uwanmu ya samu dama, amma mu ba kowa zama cikin masifa.
Alhaji Nura Gambori Mun Gata kenan, ɗan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan yanayi kuwa na zuwa ne a gabar da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki, Chief Bola Ahmed Tinubu, ya yi wata ganawa ta musamman tsakaninsa da gwamnonin jam'iyyarsa a birnin Iko na jihar Legas domin tattaunawa kan sakamakon aikin da ya ba su na shirya dabarun hanyoyin da za a yi yaƙin neman zaɓe. Bayan kammala wannan zama da aka yi shi a yammacin jiya Litinin, gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya gaya wa Channels TV cewa batutuwan da suka tattauna suna da alaƙa ne da yadda za a kafa kwamitin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, kuma bayan fito da shawarwarin da suka dace za a dangana har zuwa ga shugaban ƙasa domin shi ma ya bayar da tasa shawarar da nufin tabbatar da ganin cewa sun kai gaci a waccar shekara da ake wata tanadi. Wanda kuma su ma suna nasu shirin ne a gabar da shi ma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya yi tasa ganawar da wakilan ofishin jakadancin Birtaniya na Najeriya domin gabatar da ƙudurinsa na saita tattalin arziki da kuma farfaɗo da hanyoyin da suka durƙusar da shi masu alaƙa da tsaro da kuma sauran manufofi na cigaban ƙasa. Mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugaban ƙasar na PDP a kafafen yaɗa labarai, wato Abdulrashid Shehu Uba, ya yi wa kowane gauta ƙarin haske kan irin abubuwa da aka tattauna tsakanin Birtaniya da Atiku, tare da fayyace irin gamsuwa da jakadiyar Birtaniyan Catriona Laing ta yi da irin manufofi da ta gani daga ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP.
Sun tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi matsalolin wannan ƙasa, waɗanda suka haɗa da matsalar tattalin arziki da kuma matsalar tsaro da ilimi da kuma yadda za a farfaɗo da harkar noma. Yayin wannan zantawa, shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci ƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Birtaniya da Najeriya wajen lalubo hanyoyin da za a wato amfani da su domin bunƙasa waɗannan ɓangarori. Haka zalika, mai girma Wazirin Adamawa ya gode wa wato ita wannan tawaga bisa ziyarar, inda ya ce dangantakar diplomasiya da ke tsakanin Najeriya da Birtaniya cike take da tarihi, wanda wannan sanin kowa ne, kuma yana da muhimmancin ƙasashen biyu su ɗora akan haka domin kyautata abubuwan da za su amfani ƙasashen biyu. Haka zalika, mai girma Wazirin Adamawa ya ce na tsammanin Birtaniya za ta taka muhimmiyar rawa wajen ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya, kuma yana da yaƙinin cewar zaɓen shekarar 2023 zai kasance sahihi, duba da misali yadda aka gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun. Ita ma babban kwamishina ta yi wa shi mai girma Wazirin Adamawa albishir wurin ba da goyon bayan ƙasar Burtaniya domin tabbatar da an samu ingantaccen zaɓe a shekara ta 2023. Haka kuma ta ce ziyarar ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin Birtaniya ke yi domin bunƙasa dimokuraɗiyya wannan ƙasa.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar a kafafen yaɗa labarai. Ba rami dai, Bahaushe kan ce babu abin da zai kawo zancensa, wato dai sai da matsala sannan ake nemo maganinta, kuma kusan kowanne cikin mabukata a takarar shugabancin ƙasar nan suna fayyace irin maganin da za su kawo domin warkar da ciwon kan Najeriya, musamman ma a mahangar tattalin arziki. A wajen wasu daga cikin 'yan ƙasa, musamman ma mabiya PDP, suna ganin cewa ita fa APC daman can bata zo da manufar gyara tattalin arziki ba, sai ma kassara shi. Mustapha Mai Royal ya ce nan gaba idan ba a taka a sannu ba, sai an riƙa biyan kuɗin ruwan bashin da aka ciyo da duk wani kuɗin shiga da jihohin ƙasar nan ke samu, tunda dai yanzu APC ta janyo bashin yayi wa Najeriya katutu.
Dama can jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce ta mutanen Najeriya, jam'iyya ce ta mutanen kudu maso yamma. Kuma ba su kawo Muhammadu Buhari ba a shekarar 2015 sai da ya sa musu hannu zai gudanar da kudirin dukkanin ajandojinsu. Da ya zo kan gwamnati a 2015 kafin 2019, sai aka ce majalisa ta takwas su Bukola Saraki wai sun hana shi aiki. Saboda me? Saboda sun hana shi ya ciwo bashi. Don haka a 2019 sai aka kawo 'yan amshin shata majalisar wanda suke ta sahale masa yake ciwo bashi. Yau ga inda bashin ya jefa Najeriya a ciki. Dalilin da yasa na faɗa haka, kowa ya riga ya ji abin da Minister of Finance ta faɗa cewar abin da aka samu a wata huɗu, tiriliyan 1 da biliyan 63, bai kai abin da za a biya kuɗin ruwan ribar bashin Turawa ba. Tiriliyan 1 da biliyan 94 ake biya duk wata hudun duniya.
Amma yayi jam'iyyar ku ta PDP an ce tana da kaso a wannan bashin da ake biyan kuɗin uwar ruwa.
A bashin kaso 100, kaso 15 ne na PDP, kaso 85 na jam'iyyar APC ne.
Amma ka yadda dai an ciwo bashin lokacin PDP.
To me isa lokacin da aka ciwo bashin dala bata kai naira 720 ba? Me isa lokacin da PDP ta ciwo bashi shinkafa bata kai naira 36,500 ba? Yau halin da talaka yake ciki, idan ba a yi wasa ba a Najeriya, abin da ake biya salari albashi na mutanen jihohin Najeriya 36 sai an dinga ɗaukan sakaco kan ana zuwa ana biyan Turawa kuɗin ruwan wannan bashin.
Matashi Mustapha Mai Royal, ɗan jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya. Koma dai me ke ciki akwai ta fuskar iya mulki ko akasinsa, da kuma gane masu burin kawo gyara akan matsalolin da ƙasa ke ciki da kuma 'yan jari hujja. Magana ce ta jiran lokaci na ɗan taki kaɗan ga masu yawan rai, domin 2023 dab take da kamawa, wanda kuma a wannan lokaci ne za a rarrabe da barcin makaho. Shi yasa a kullum mahankalta ke cewa talaka yi shirin ko ta kwana, domin dai a wannan karo shine da wuƙa da nama kan wanda zai mulke shi a shekaru masu zuwa nan gaba, sakamakon gyararrakin da aka samu a dokokin zaɓe. To amma kafin wannan lokaci, kamar yadda aka sani, akwai ɓangarori ko jam'iyyu da suke da rudani na rashin gamsuwa kan batun takara, ko dai wanda aka tsayar bai yi musu ba, ko kuma hanyar da aka ba aka tsayar da shi ɗin ta saba da tanadin doka. Wanda kuma duk wannan matsala an fi danganta ta da zargin kullalliya tsakanin wasu daga cikin jam'iyyun siyasa da ita hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta shigo da tsokaci kan batun tikitin takarar sanatan Kano ta Arewa da Barau Jibrin ke a matsayin.
Ɗan takara na jam'iyyar APC, wanda kuma gabanin hakan gwamna Ganduje ne aka jiyo cewa ya mallaki fam ɗin wannan takara a lokacin da ba a ga maciji da juna kenan. Yanzu da aka daidaita, shin menene matsayin doka kan sahihancin wanda ya dace ya zame wa jam'iyyar halastaccen ɗan takara? Usman Muhammad Gama ya ce waɗannan tambayoyi su ne ake jefa musu.
Wato wanda aka san ya sai fom ya cike a daidai lokacin da ka'idar jam'iyya da kuma hukumar zaɓe ta ware shine wato gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma ina kyau zamanin ba mamaki kila akwai certificate hannunsa. To amma an ce ya yi halin girma ya bawa distinguished senator Barau Jibrin. To wannan ba laifi bane, to amma ya kamata a duba abin ta ɓangaren dokokin ita jam'iyya da kuma ainihin dokokin zaɓe, yaya abin yake. Saboda misalin tambayar da mutane suke yi, shi ya mun distinguished senator fom biyu ya saya, wato ya sayi na takarar gwamna da kuma na takarar sanata a lokaci guda. Idan haka ne kuma, to hakan bai saba da ka'ida to da dokoki ba. Idan kuma ba haka ba, a fom ɗin gwamna kawai ya saya, dama ana iya swapping wato fom ɗin takarar gwamna ya dawo fom ɗin takarar sanata. To wannan shine tambayoyin da ainihin jama'a suke.
Mai sauraro zai so ya ji yaya abin yake a matsayin ku na masu yi wa al'umma fashin baki.
Tambayoyin da jama'a suke mana ne shine sa muke dan haska musu suma ya kasance in akwai gyara a gyara, saboda muna so Kano ta ci gaba da riƙe kambunta na matsayin wato gwana ta gwana akan harkokin siyasar Najeriya.
Mai sauraro zai ce kenan kai ma baka da amsar, kai ma tambaya kake koko yaya akai?
Mu ai gyara kayanka muke musu cewa idan da akwai gyara a gyara.
Usman Muhammad Gama kenan, kakakin cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, wato Global Political Research and Public Enlightenment. Takaddama mai kamanceceniya da wannan, kamar yadda kuka ji, akwai ta cikin sauran jam'iyyun siyasa, wanda ko a yankin Tarauni wasu daga cikin mabiya jam'iyyar NNPP na kokawa kan ɗan takarar da aka tsayar musu a kujerar majalisar tarayya, wadda hakan ya zame wa NPDP abin murna, suna cewa yanzu namansu a cikin jaka, kamar yadda Musbahu Ibrahim ke shaida wa duniya.
Jam'iyyar NNPP ta je ta tsaye da ɗan takarar da mutanen jam'iyyar ma suna ta jin daɗi, domin ku sun san ba zai ci ba. Za su zo jam'iyyar mu ta PDP mu kawar da wannan mutumin da suke neman su kawo shi karamar hukumar Tarauni, ba zai taimaki kowa ba. Ya yi ciyama a karamar hukumar Tarauni, a mazaɓarsa ta gyaɗi gyaɗi ma bai ɗauko mutum ɗaya aiki ba, ko da daidai da masinja ne, ballantana ya zo ya tafi majalisar tarayya a karamar hukumar Tarauni. Jam'iyyar APC kuma babu mutumin da zai zo ya ɗauki hannunsa ya je ce ma wai jam'iyyar APC a matakin ƙasa ko karamar hukumar Tarauni. Yanzu ɗan takarar nan nasu wanda suka dawo da shi ya zo ya fara aiki daga tasha zuwa tsamiyan mashaya. Yanzu a halin da ake ciki, tun kwanaki nake irgen gidaje, tun ina irgawa ina irgawa har ya kai ga cewar yanzu haka lissafi na ya fara kwacewa. Don haka muna kira ga al'umma su kaurace wa mutanen da ba su cancanta ba. Yanzu wannan dan takarar na jam'iyyar NNPP idan ya samu dama ya tafi Abuja, babu wanda ya isa ya ƙara ganin sa.
Amma kai za a yadda da kai, duba da jam'iyyar taka ta PDP ana ganin tana cikin rudani, ko ina an tsayar da 'yan takarkaru guda biyu?
Dan takarkaru guda ɗaya ne wanda duk yake bin ƙarƙashin shugabancin Alhaji Shehu Wada Sagagi, shine cikakken shugaban jam'iyya.
Ai dan takarar taku a ƙaramar hukumar ku ta Tarauni?
Da Alhaji Bashir PTM ne dan takarar jam'iyyar mu ta PDP.
Matashi Musbahu Ibrahim, lakabin Sarki Cune, shugaban matasa na jam'iyyar PDP a matsabar unguwa uku ƙauyen Alu yankin Tarauni. Su ma mutanen Kumbotso suna yin makamancin wannan ƙalubale ga nasu ɗan majalisar mai ci, wato Honorable Munir Babba, inda Ado Yusuf lamba 8 ke ganin cewa duk lokacin da suka tura motar, ƙarshe tashi take yi ta bulbule su da hayaƙi, kuma yanzu sun shirya yi wa wakilin kan itace tunda dai ya saba yi musu kankara.
Duk lokacin da za mu zo mu masa wahala mu tura mota ta tashi, in ta riga ya tashi ya tafi ya sami biyan bukatarsa, to shi kenan ya rabu da al'umma, babu taimakonsa, babu waiwayar su. Haka mutuwa a gidan suna, manya sun mutu baya zuwa, sakamakon bukatarsa ta biya.
Amma idan ka faɗa haka, ba al'ummar ne kuma na ji daɗi shine gari ba kuke ta zaɓarsa ba karo ɗaya ba karo biyu ba?
To dama mu ne muke tsayuwa a kan ƙuri'ansa domin mu kare masa, don mu nema kyakkyawan zato. To amma a wannan lokacin tunda ya gaza, to shi kenan zai girbi abin da ya shuka. Da wannan zan amfani da dama in yaba wa shugaban karamar hukuma ta Hassan Garban ƙauye Farawa. Shi yake mana aikin ɗan majalisar mu na tarayya da ya gaza, shi yake mana aikin mu ɗan majalisar mu na jiha da ya gaza.
Amma idan ka faɗa haka, su baka gani wakilci suke, kuma ana jin al'umma daga ko ina suna yaba musu.
Ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukuma Hassan Garban ƙauye Farawa shi yake mana, yayi mana, yayi wa ƴan uwanmu, yayi wa mutanenmu, yayi makarantu, yayi firamare, yayi islamiyoyi, yayi abubuwa da dama a mazaɓar tamu, yayi islamiya, yayi gyare-gyare. To da zuwansa shine ya kawo mana cewar ƙarshen gida-gida a jam'iyya a Kumbotso ya kawo ta, domin shi ya haɗa ayyukan duk da yake yi na waɗannan da ba sa yi.
Matashi Ado Yusuf lamba 8, ɗan siyasa a yankin Kumbotso.
Haka dai lamarin yake a wajen mutanen Dawakin Kudu da Warawa, wanda suke cewa nasu wakilin na majalisar tarayya ba kasafai yake cika alkawari ba, duk da dai yana yin ayyukan raya ƙasa. Inda Rabi'a Rabi'u Tanagar ke cewa shi shaida ne akan wannan ta'ada ta wakilin nasu.
Ya yi mana alƙawarruka ba ɗaya ba ba biyu ba, yanzu kuma na ji shiru. Saboda haka shi ne nake jajjada masa akan akwai fa jam'iyyoyin da suke mana talla, suke cewa mu to mu to, muna cewa mu muna tare da shi. Saboda haka idan abin za a taimake mu, a taimaka mana, in ko ba haka ba to jam'iyyar take neman mu, za mu tafi mu je mu goya musu baya.
To dama ka zo ne kai dan ya biya ma taka buƙatar, ba dai kawo ci gaban al'umma ba?
A'a, ai yana yin abubuwa na alkhairi, tunda ni ma gano ne, hannuna zai iya taba, kafa ta iya taba ayyukan da yayi. Amma a bisa duk abubuwan da yake mu mun daɗe mu ne masa wahala, amma har yanzu ba a taimaka mana ba. Sai ya saka muka zo mu jaddada korafin mu tsakanin mu da shi. Sannan ni da shi yayi min alkawari zai taimaka mini, wa'anda ko bai ba su wahalta masa ba, ba su baya goyon baya ba, kuma mun ga ane musu. Mu me muka yi?
To yanzu idan ya cika ma alkawarin naka, shikenan an samu maslaha tsakaninka da su?
In dai an biya min buƙata ta, ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma ba zai yi wa mu dinga tura mota ba tana barin mu da hayaki ba.
Matashi Rabe Rabi'u Tanagar kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Warawa. A yayin da wasu ke kokawa da rashin wakilcin ƙwarai, su kuwa mutanen Rano, Kibiya da Bunkure ci gaba suke yi da yabawa nasu wakilin na majalisar tarayya Honorable Kabiru Alhassan Rurum, musamman bisa ƙoƙarin da ya yi wajen samar da hanyar Barkum zuwa Garko. Ga dai Ibrahim Muhammad Isa.
Ya samar mana da asibiti a garin Barkum. Ni shaida ne, kafin gina wannan asibiti matata tana da ciki. Muka ɗauke ta tiri-tiri muka tafi Rano. A lokacin hanyar ba abin da za a iya kwatanta ta a ciki. Akan hanya kafin mu je kawai sai wata mace ta ce, "A ai an haihu," saboda wahalar hanya. Ka gada da asibitin a nan na farko ba za mu yi wannan tiritirin ba. Kuma a ce da ingantacciyar hanya duk ba za a samu ba. To duk wannan tagomashi da shi Right Honorable Imana ya yi mana ne duba da irin yanayin al'ummar garin Barkum da buƙatar da suke yi. Saboda haka ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya rabba Allah isa mu saka masa abin da imana. Ni malamin makaranta ne. Lokacin makarantar 'yan mata da take nan garin Barkum, aji ɗaya sai ka sami yara mutum 189, ka samu 200. Amma da izo iga yanayin gurin mai kishin ne, ba mu sani ba, kawai kiran mu aka yi aka ce a zo za a yi mana gini. Aka zo aka gina mana bulok uku wanda kowanne aji yana ɗauke da aji uku, sannan ina ɗauke da ofis, ina ɗauke da store. Kafin a kammala sai aka kawo abin zama. Ɗalibai suna nan cikin ƙoshin lafiya.
Ibrahim Muhammad Isa. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP Alhaji Mustapha Sule Lamido ne ya shirya rabon takin zamani katan 300 ga manoma 27,000 na jiharsa a matsayin tallafi domin samun yabanya mai kyau a daminar bana. Har ma ɗan takarar mataimakinsa Alhaji Dakta Babandi Ibrahim Gumel ke fayyace dalilai da suka janyo wannan ɗauki daga ɗan takarar tasu na gwamna a jihar Jigawa.
A wancan lokacin gwamnatin jihar Jigawa take ware kuɗi domin tallafawa 'yan jihar Jigawa akan abincinsu a shekara. Wannan tausayi da Allah ya sa a ɗan talikin da Allah ya bamu shi a matsayin ɗan takararmu na gwamnan jihar Jigawa Dr. Mustapha Sule Lamido, a kullum shi a tunaninsa ya za a taimaka mutane. Aka kawo wannan taki a matsayin sabo na gwaji akan harkar noma wanda an gwada shi an tabbatar da cewa taki ne mai amfani, ya sa ya kawo mana wannan taki katan 300 wanda ake ganin cewar idan ka duba katan ɗin na kowane katan akwai lita 12 a kowane katan. Mutanen da za su yi amfani da wannan takin a jihar Jigawa sun kai kusan kowane yanki za a samu akalla a kowace lokacin sama da mutum 1000. To a matsayin gwaji domin a taimaki al'ummar jihar Jigawa domin a samu abinci ya kawo domin a tallafa dukkan mutanen jihar Jigawa ba 'yan jam'iyyar PDP, domin idan Allah ya bamu mulki ya bamu mulki ne na 'yan jihar Jigawa ba na 'yan PDP kadai ba. Saboda haka ya kawo takin nan ya ce a sanar da ku don Allah don Annabi a yi adalci kamar yadda muka yi adalci lokacin da muka yi gwamnatinmu.
Alhaji Dakta Babandi Ibrahim Gumel kenan, mataimakin takarar gwamnan Jigawa ga Santurakin Dutse Alhaji Mustapha Sule Lamido cikin jam'iyyar PDP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.